Wai shin wa ya haihu a Kannywood? Cikin jiya da yau ne labari ke ta trending cewa an samu ƙaruwa a Kannywood bayan wata cikin jaruman Kannywood ta haihu. Alƙaluma na ta nuni cewa cikin jarumai mata biyun nan ne, wato Maryam Yahaya da ma Diamond Zahra. Tunda sun kwana biyu ba a ganin fuskokinsu a cikin sabbin fina-finai da ake ɗauka, wanda wasu suke tunani ko Momee Gombe ne. Da yawa 'yan TikTok sun tabbatar da wannan labari gaskiya ne, da cewa tabbas an samu ƙaruwa, sai dai har yanzu ba sahihin labari cewa ga sunan jarumar. Wasu ma suna ganin cewa ita kanta labarin ƙirƙirarriya ce, an yi ta ne don kawai a yi trending.
Jama'a, ana ta cewa wata ta haihu, ana ta cewa wata ta haihu. Jama'a, wani irin ku faɗi suna mana, ku faɗi suna. Wannan wani irin zance ne? Na wuce wannan pejin, kun ga abin da suka ce. Suka ce wata ta haihu 'yar Kannywood. Na ƙara wucewa wani page, na ga an wannan an ce wata ta haihu. A faɗa mana suna ne, ba a faɗa ba. Amma
Ta yi cikin shege. Wa ya gaya muku yanzu ana cikin shege? Sai layin ku ko nata? Sai layin ku ko nata? Ita ta ga dama take da ƙafafuwanta da cinyoyinta da luwaluwanta da kabewarta da saniyar gwaɗinta. Ita ta ga dama, ita ta san wanda za ta bawa ya daka. In ta ga dama ta baka saifin layi ka daka. To yanzu ba ma a cikin shege, ai sai dai in wanda uban ya ce ba shi yayi ba. Ba wa wani cikin shege yanzu. Kai, in gaya muku, duniyan ma ga baki ɗaya tana riƙe a hannun wanda duk ma bai aure ba aka haife su. To manya-manyan likitocin duniya, manya-manyan pilot na duniya, manya-manyan celebrities na duniya, manya-manyan bankers, manya-manyan kaza a duniya. Mu dai sai dai a ce wai ai hayya hayya, mu dai musulmi ne. To mace fa ita take da saifin layinta. So kuma ita ta ga dama ta ɗauki zarmalulin da take so ya daki saifin layinta.